Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da wasu gungu na 'yan bindiga waɗanda suka addabi wato wasu garuruwa da ke jihar Sokoto, waɗanda sun zub da jinanan mutane da dama, sun wa mata da dama fyaɗe, waɗanda suke kurin kamar ma sun gagari gwamnati, kuma mutane kullum suke tsine musu. Bisa taimakon Allah subhanahu wata'ala an ci nasarar cafke su. Labarin waɗannan 'yan bindiga da yadda aka kama su duk zai zo a cikin wannan shiri, kamar da za ku ji daga wato ko kakakin ko kuma in ce jami'in hulɗa da jama'a na wato rundunar 'yan sanda na jihar Sokoto ɗin. To amma kafin mu fara kallon wannan shiri, bari mu ba da wannan saƙon.
Farin cikin kuma aurata, farin cikin al'umma. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Alil da ke Maiduguri a babban layi ta zo muku da ingantattun magunguna na gargajiya. Haka zalika, wannan cibiyar tana tallata muku ingantaccen maganin maza masu larura. Sannan yana magance matsalar sanyi kowanne sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes, ko ciwon mara na mata da rikicewar al'ada tare da rashin sha'awa. Waɗannan magunguna kala huɗu suna da matuƙar fa'ida. Ko wanda yake aikata istimna yana biya wa kansa buƙata har ya samu matsalar mutuwar gaba ko rashin haihuwa. Yana magance rashin ƙarfi tare da saurin inzali. Waɗannan magunguna suna matuƙar ƙara kuzari, ƙarfi da nishaɗi ga ma'aurata tare da zaman lafiya. Sannan suna ba da ingantaccen maganin diabetes, ciwon suga tare da hawan jini. Dubban mutane sun karɓa kuma sun yaba da aikin maganin. A ko ina kuke a faɗin duniya za su tura muku wannan magani har zuwa inda kuke. Dukkan wanda yake buƙatar waɗannan magungunan zai iya kiran waɗannan nambobi kai tsaye. Waɗanda ba sa Najeriya za su iya yin magana a WhatsApp kai tsaye ta wannan lambar. Adireshinsu suna Maiduguri, babban layi, saman bene na gefen masallacin Yarbawa, shago mai lamba 1.
To Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da lafiya. To 'yan uwa masu kallo, idan za ku iya tunawa a kwanakin baya mun kawo muku shiri akan yadda gwamnatin jihar Sokoto ita ma ta yi yunƙurin ɗaukan mataki irin wanda gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka na katse wato hanyoyin sadarwa tare da haramta wasu kasuwanni, ko mu ce rufe wasu kasuwanni, musamman gidajen mai, duk a yunƙurinta na daƙile ayyukan ta'addanci. Wannan mun riga mun ji dalilin da yasa wato gwamnatin ta ɗauki wannan matakin shine su 'yan bindigar da ke jihar Zamfara bayan sun ji wahala da yawa suna sararawa, suna saɗaɗawa, suna shiga jihar Sokoto, kasancewa jihar ita ce jiha mafi kusa da Zamfara ɗin. Wannan ya faru a yankin Sokoto, kuma haka wasu sun kewaye sun shiga yankin Kaduna, wasu kuma sun garzaya yankin Katsina, wanda hakan ya matsa dukkan waɗannan jihohi wato ƙoƙarin ɗaukar wannan mataki na katse hanyoyin sadarwa, hana mashina masu ƙafa biyu, da hana siyar da mai barkatai, da hana wato masu sana'ar caji, kamar dai abin da ya faru a jihar Katsina. To duk wannan wani yunƙuri ne wanda gwamnati ta yi don ta daƙile aikin ta'addanci. Babu shakka hakan ya ba da nasarori da dama, wanda daga cikin nasarorin an samu mutuwar gungu na 'yan bindiga da dama, wanda a rana ɗaya an kashe 'yan bindiga sama da mutum 200. Akwai shiri da muka kawo muku akan wannan. Baya ga haka, hakan ya taƙaita yawan kai hare-haren da 'yan bindiga suke yi a mafi yawan ƙauyukan da suka saba kaiwa barkatai, wanda a da kafin hakan ma ana ganin kamar 'yan bindiga ɗin sun mallake waɗannan ƙauyukan, suna nema su koma ƙarƙashin ikonsu, wanda har hakan ya ba da tsoro cewar ta yiwu 'yan bindiga su yi ƙarfin da za su zama barazana ga gwamnatin jihar Zamfara, kuma su gagari Sokoto, su gagari Katsina, su gagari Kaduna, wanda hakan zai iya bayuwa ga su zo su mamaye birnin tarayya, kamar yadda akwai wani rahoto cewa an fara ganin 'yan bindiga sun fara kafa sansaninsu a wasu sassa na birnin tarayya, wanda hakan ya haifar da razani da firgici sosai da sosai. Haka jihar Neja akwai wasu ƙauyuka da suka mamaye. To duk waɗannan mamaya ɗin da 'yan bindiga suka fara yi ya yi ƙasa sakamakon katse waɗancan hanyoyin sadarwa da hana siyar da mai barkatai da abinci. Wanda babban tashin hankalin da 'yan bindiga suka fada da razanin da suka fada shine yunwa. Sannan yunwar cikinsu da yunwar abin hawansu. Domin wannan hare-hare da suke kaiwa ba zai yiwu ba sai sun ƙoshi. Kuɗaɗen da suke karɓa idan ba za su ci abinci da su ba, mai amfaninsu? Sannan ba za su iya kai harin ba sai sun hau waɗannan mashina. To hakan ya sa sun matsu sosai.
To sun yi ƙoƙari sun canza salo kala-kala, ƙoƙarin kai hari a wasu sansani na sojoji, kamar yadda muka ji yadda suka kai hari a wani sansani na sojoji suka kashe adadi mai yawa na jami'an tsaro. Haka ƙoƙarin yin tafiyar ƙasa daga inda suke, ko da ba mashin a tattare da su, ko kuma a'a sa iya samun mai ta wata ɓoyayya hanya ta ƙarƙashin ƙasa daga wasu maciya amana, su samu su kai hari wani ƙauye wanda ba yanda za a yi mutanen ƙauyen su iya kiran jami'an tsaro kasancewar an yanke hanyar sadarwa. Duk fa wannan suna yi ne don su laƙana wa gwamnati darasi, su yi mata barazana ta janye wannan doka. Hakan ce ta sa da yawa mutane suke munanta zato ga gwamnati, suke ganin kamar ma ba yaƙi ake da 'yan bindigan ba, suke ganin kamar hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. To amma kuma masana da yawa a hasashen da suka yi suna cewa ana ta samun nasara linkin ba linkin sama da da. To daga cikin irin waɗannan nasarori ne waɗannan jami'an tsaro na jihar Sokoto suka ci nasarar kama wannan 'yan bindiga, kuma abin takaici za ku gansu duk yara ne, kamar yadda RTV suka ruwaito wannan rahoto. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu sanya muku wannan bidiyo domin ku zama ganau ba jiyau ba.
Daga cikin waɗanda ake zargi da zama 'yan bindiga da kuma masu sata shanu da aka nuna wa manema labaru sun haɗa da Buba Alhaji Bello Ɗandelu da Abdullahi Hassan Yalo da Alti Shehu da Sani Alhaji Duna da Abu Alhaji Gidado da Shehu Alhaji Modibbo da kuma Ibrahim Alhaji Modi. Sauran 'yan bindigar da kuma masu kwarmata musu bayanai, wato informant, da aka gabatar manema labaru sun haɗa da Muhammadu Aminu da Buba Alhaji Garba da Umar Sanda da kuma Nura Alhaji Bello. Da yake gabatar da su ga manema labaru, kwamandan hukumar bayar da tsaro ga fararen kaya, wato Civil Defense, Muhammad Sale Dada, ya bayyana cewa dukkan waɗanda aka kama ɗin, waɗanda ke tsakanin shekaru 18 da 20 da kuma masu shekaru 30, an kama su ne a garuruwan da Bagin Lafiya da ke cikin ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni da kuma wasu a ƙaramar hukumar mulkin Wurno.
Kama 'yan ta'adda barayin shanu mutum bakwai, an same su da dabbobi guda 44 wanda suka sato su, wanda yaranmu sun je sun hannanta ma ita a Wurno Local Government, tana hannunsu, wanda an tabbatar mana da cewa ta hanyar lambobin wayoyinsu cewa suna daga cikin 'yan ta'addan da suka addabi Raba, Tureta da Dange Shuni.
Kwamanda Sale Dada ya bayyana cewa da zarar sun kammala bincike kan wannan lamarin, za su gabatar da dukkan wanda ake zargi din a gaban kotu.
Suna da hannu a ciki na wannan kashe-kashen da aka yi da satan mutane da aka yi a nan kan hanyar Lamba Tureta, wanda duk mun san lokacin da aka yi wannan ta'addancin. Kuma abin haushi zai daɗa ba wa mutane mamaki shine bayan kowane operation irin wannan, wai 10,000 ma ake ba su. A kashe mutum a baka ₦10,000 shine babban takaicin. Ran ɗan adam yanzu 10,000, ka je su yi wannan kashe-kashen, amma za a ɗauko 10,000 at the end shine za a ba su allowance ɗinsu.
Akan haka ya kira ga jama'ar jihar Sokoto da su ci gaba da taimaka ma jami'an tsaro da bayanai masu inganci kuma a cikin lokaci domin kai ɗaukin gaugawa. Wasu daga cikin waɗanda aka gabatar ɗin waɗanda aka zanta da su sun karɓa laifinsu, a inda wasu kuwa sun haƙiƙa shi ƙasa cewa ba su aiwata waɗannan laifukan ba.
To ana tuhuma ta da kidnapping.
Tuhuma ce?
Eh, amma abin ya tabbata haka.
Ya tabbata kai?
Eh, na inda an kai da ni da Durawa, kuma ni dai ban kashe kowa ba. Sannan ba riƙe da bindiga da an kai.
Sau nawa aka yi da ku?
An kan so biyu na daga Lamba Tureta nan sai Dora.
Ƙarƙashin wa kuke tafiya?
Ƙarƙashin su Awwalu muke tafiya.
A wancan yaro ya yi tuma ta ce ina kai ma mutane abinci daji. Tsakanina da Allah.
To ka san abin da aikin su wanda kai ma
Su eh lahiyayyi na suna nan yanzu, batun da aka da matansu da ɗiyansu da kowa suna nan. Tsakanina da Allah. In na ɓoye muku, na roki Allah in shida ta tatte gare ka ta dawo gari mu. Eh, tsakanina da Allah shi ne sani.
Tukur Aliyu Arkilla, labaran RTV.
To ‘yan uwa, a cikin wannan labari abu mafi jan hankali shine abin da waɗannan 'yan bindiga suka ambata ko kuma jami'an tsaro suka faɗi, suna masu bayyana abin da su 'yan bindigar suka ce cewa idan suka je suka kai wannan harin ana ba su 10,000 goma ne. Ba shakka wannan gaba ce da take da muhimmanci da ya kamata a duba abin da kyau. A matsayinmu na masu hankali ba mahaukata ba, kuma su ma wanda suka yi wannan abin masu hankali ne ba mahaukata ba.
A wane gida ya kamata mu ajiye su? Za mu sanya su a cikin gidan masu neman abin da za su kai baki, ko ku a cikin jerin masu neman abin duniya? Ba wani mai hankali da zai ce zai ɗauki makami ya kashe mutum a bashi 10,000, ya ce wai wannan kuɗin da yake nema sun isa ya ce sha har ya mallaki abin duniya. Babu shakka ba wani mai hankali da zai hukunci da cewa waɗannan mutanen masu neman tara abin duniya ne ko masu neman wani abu na ci gaban duniya ne. A'a, mutane ne da yunwa ta yi musu katutu suke neman abin da za su kai bakinsu. To idan mun fahimci wannan, za mu gane cewa gwamnati ita ce take da alhakin ta kawo ƙarshen matsalar tsaro in taso. Kuma hanya mafi kyawu da za ta bi domin kawo ƙarshen matsalar tsaro shine yalwatawa 'yan ƙasa, ƙoƙarin samarwa da matasa ayyukan yi. A halin da muke ciki a yanzu a Najeriya, ba magana ake ta sauran ma'aikatu ba, a'a, hatta ma'aikatar tsaro za ka samu adadin jami'an tsaron da ake ɗauka duba da yanayin barazanar da muke fuskanta ya yi kaɗan a dangantakar da za mu iya misaltawa. Da wannan ne muke kira ga gwamnati da ta ji tsoron Allah subhanahu wataala, ta sani cewa jinanan mutanen da ake zubarwa ita Allah zai tambaya ranar gobe alkiyama. A lokacin kalifancin Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ya kasance mai tsananin kula da haƙƙin talakawan da Allah ya ɗora masa ne. Yakan ba hatta hanyar da raƙuma da dabbobi suke wucewa yana sharewa, yana gyarawa, yana ɗebo ƙasa inda ya rufta ya zuba. Da aka masa magana sai ce, ina tsoron ranar alkiyama Allah ya tambaye ni ya ce, ya Umar, ya baka gyara raƙumi hanyar da zai wuce ba. Ku duba wannan sanin haƙƙi da Allah ya sanya a zuciyar Sayyidina Umar. Idan ya ga raƙumi ya ji rauni, yakan je yana taɓa raunin yana kuka, ko ya zo da magani yana sawa yana kuka, yana cewa ina jin tsoron ranar da Allah zai tambaye ni ya aka yi ban gyarawa raƙumi hanya ba har ya je ya ji rauni. Sayyidina Umar ne yake yawo da daddare dan ya ji halin da talakawa suke ciki. Yake ɗaukar buhun abinci a bayansa ya raba talakawa tare da kamalar kwarjininsa. Daga cikin irin waɗannan labarai, wata rana Talha ibn Ubaidillah, Allah ya masa rahama, ya ce, na ga Sayyidina Umar ya fita cikin sauri, ya shiga cikin duhun dare yana tafiya. Washe gari ma na ga yayi haka. Kullum na sa ido na ga Sayyidina Umar yana satar hanya yana fita cikin dare. Yace sai na ji wani abu a raina, nace sai na ga ina Umar yake zuwa. Yayin da yake cewa yayin da na bi shi sai na ga ya je wani gida, ya yi sallama ya shiga. Ya jima jim bai fito ba, can an jima bayan wasu wani lokaci mai tsayi sai ya fito ya tafiyarsa. Sai na fara jin wani irin abu a raina, sai da ayyuka sai na je na ji meye a gidan, me Umar yake yi. Yana ɗan zargi ne a matsayinsa na ɗan adam, ɗan adam haka Allah ya halicci zuciyarsa. Yayin da ya je gidan ya sallama, sai ji an amsa, wata tsohuwa ta amsa ta ce shigo. Yayin da ya shiga ce sai na ga wata mace amiya muqada, mace ce makauniya kuma gurguwa. Da naje nake tambayar ta nake cewa wani mutum da mai sifa kaza da kaza da na ga ya shigo gidanki da nan ma na ga ya shigo, me yake kawo shi? Tace wannan ai Amirul Mu'minin ne, Umar ibn al-Khattab, Allah ya masa rahama, Allah ya saka masa da alkhairi. Tace tun daga lokaci kaza, yau shekara kaza kenan, tun da ya zo gidana ya gani makauniya ce gurguwa, tsohuwa, bani da kowa, ya ɗauki alkawarin zai riƙa zuwa kullum ya kawo min abinci, sannan ya share gidana ya wanke mini kayana. La ilaha illallah. Yayin da Ɗalha ya ji wannan sai ya fashe da kuka, ya ce wai haka ya Ɗalha, kai can ka ya Ɗalha, a athara Umar ta tatabba, kai ne za ka riƙa bin wato guraben Sayyidina Umar, ko wata magana dai makamanciyar wannan. Almuhim ya ga abin mamaki na tsananin tsoron Allah da sauke haƙƙin talaka na Sayyidina Umar ibn al-Khattab. To idan ya tabbata Sayyidina Umar yana wannan, ku shugabanninmu aƙalla wani abu kuke yi domin tsayar da zubar da jananan mutane da ake ba da haƙƙi ba? Dubban talakawa da suke kwana da yunwa, wani mataki kuka ɗauka? Ya zama dole gwamnati ta duba ta gani. Kada gwamnati ta duba cewa rufe bodoji da matsawa talakawa su yi noma wannan kaɗai shi zai kawo mafita. Idan ita ɗin tana da jajircewa da amanar ta tsaya tsayin daka ta ga an yi don a samu mafita, ta sani cewa lokacin da aka bata bai zama dole ya ishe ta ba. Sannan ran da aka ce ba ita, bai zama dole masu riƙo da amana jajirtattu irinsu ne za su zo su tsaya akan matsalar ba. Ta iya yiwuwa duk sai bayan sun gama wannan wasu su zo su rusa, su buɗe, su kuma lalata abin da su suka so su gyara. Kaga kenan rufewar gaba ɗaya ba shine mafita ba. Wajibi ne a ɗauki matasa aiki, a ba su dama su yi kasuwanci daga ƙasa zuwa ƙasa. Duk da yake yanzu ma ba a hana ba, sai dai akwai wasu dokoki da ƙasar ta zo da su, watakila hakan ya yi tsauri.
Haka 'yan kasuwa su ma su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, su kiyayi tsawwalawa al'umma, domin muna da labarin cewa 'yan kasuwa har mitin suke, suna haɗa baki suna tashin farashin kaya yadda suka so. Muguntar 'yan kasuwa ita ma ta taka rawar gani wajen faɗawa talakawa cikin halin da suke ciki. Da haka wajibi ne gwamnati ta tsaya tsayin daka ta yi musu iyaka, kada ta sa musu ido suna yin abin da suka ga dama, domin talakawan nan za a tambaye ta akan su ranar gobe alkiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da mana maganin matsaloli, ya kuma zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.